Mafarkin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gan shi a rubutu a cikin bacci yana ɗauke da bisharori na alkhairi. Ko ka ga ana rubuta sunan, ko ka ji an faɗi sunan, ko ka ga mutum mai sunan, ko kuma kai sunanka ya canza daga asalinsa a kira ka da sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan duka yana ɗauke da bisharori daban-daban na alkhairi kamar yadda za mu ji a cikin wannan bidiyo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Wato ma'anar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, yana nuni a bisa bisharori da alkhairai, kuma yana daga cikin sakayayyun saƙo da ake gani a cikin mafarki waɗanda suke kyawawa, wanda suke nuni a bisa nagartar hali da kuɓuta daga matsaltsalu da damuwoyi wadda ta dabaibaye wanda yayi mafarkin. Kamar yadda mafarki da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni a bisa waraka da rashin lafiya ga wanda ya kasance mara lafiya, wanda kuma ya kasance ya niyyanci zai yi tafiya ne sai ya mafarki da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi kuma tafiyansa za ta yi sauƙi. Kamar yadda idan kai mafarki ana kiranka da suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to lallai zaka zamo abin yabo kuma zaka zamo mai yin ayyuka na gargari. Kamar yadda mafarkin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci yakan yi nuni a bisa kuɓuta daga ayyuka miyagu da komawa izuwa ga Allah da tuba na zarar bunu wanda babu kome a ciki. Kamar yadda ganin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci yana daga cikin mafarkai wanda suke jawo arziki da alkhairi cikakke ga wanda ya yi shi. Allah ya datar da mu da yin wannan mafarki, wanda suka yi kuma Allah ya maimaita mana, kuma Allah ya haƙƙaƙe abin da duk fassarar ta ƙunsa. Ibnu Sirin rahimahullah ya fassara sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci da cewa bishara ce ga mai mafarkin cewa zai yi kyakkyawan ƙarshe a addininsa da duniyansa, kamar yadda sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma yake. Sannan mafarkin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci yakan yi nuni a bisa wato kai da kai mafarkin kana bin wato koyarwa ta addini, kuma ka da baibayantu da sunnoni da shari'a, kuma yana nuni zuwa samun mai mafarki a bisa ni'imomi wanda zai gode wa Allah akan su. Wato zaka samu ni'imomi da yawa wanda har sai kai ta cewa alhamdulillah akan wannan ni'imomin. Kamar yadda idan mutum ya mafarkin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam an rubuta shi tsakanin sunaye masu yawa, sai ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to wannan yana nuni cewar kai ɗin nan zaka samu farin jini, zaka zamo abun so, abun ƙauna a wato tsakanin mutane kenan. Kamar yadda in kai mafarki kana karanta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, wannan yana nuni zaka tabbatar da duk burukanka, duk abin da kake so ka cimma zaka cimma. Kamar yadda in kai mafarki kana kiran wani mutum da sunansa Muhammadu, kai ne kai mafarki ga wani mutum can sunansa Muhammadu kana ƙwalla mai kira, to wannan yana nuni zaka samu abin da kake nema, zaka cimma burinka, ko kuma zaka nemi ɗauki a gurin wani mutum kuma zaka samu ɗaukin, zai taimaka maka. Sannan kai mafarki ka kai wa wani mutum ziyara wanda sunansa Muhammadu sallallahu alaihi, yana nuni a bisa ga wasu chance nan, wato damammaki, da za su zo maka masu kyau wanda zaka amfane su, da kuma yabo kyakkyawa a cikin mutane wanda zaka same shi. Kamar yadda a baka kyauta daga wani mutum da ake ce masa Muhammadu sallallahu alaihi bacci, to wannan yana nuni cewa ka samu farin jini cikin mutane kuma zaka sami kyakkyawan yabo a cikin su. Manya-manyan masana fassara mafarki suka ce wanda duk ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, to ɗabi'unsa kyawawa suna da yawa. Sannan jin an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida a bacci, wannan yana nuni a bisa yawan kyauta da yawan ni'imomi cike wanda suke a wannan gida ko kuma ga kai mai mafarkin. Kamar yadda kaga an rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a goshi, to wannan yana nuni a bisa kai da kai mafarkin zaka samu ɗaukaka, zaka samu matsayi a cikin mutane. Wala Allah ka iya cewa duk mafarki da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daɗi ne, ana son haka. Abin da ba a so kawai a ga kana faɗa da mutumin da yake sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan ba a so.
Ko kai daki wani mutum wanda sunansa Muhammadu a cikin mafarki. Eh, wannan shi ma ba a so. Har ila yau ka ga wani mutum ya mutu sunansa Muhammadu a cikin mafarki, to wannan shi ma ba a so. Duka ana neman ka yi addu'a. Eh, ka yi addu'a. To idan kai mafarki kuma kai ɗin sunanka ake ce maka Muhammadu, ko da a fili ba sunanka kenan ba, to wannan yana nuni wato kana da kyawawan ɗabi'u, kuma zaka ci ribar kyawawan ɗabi'un nan naka, kuma zaka zamo abin so tsakanin ahalinka. Haka in kai mafarki da sunanka wane daban ba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka sauya sunanka a mafarkin zuwa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka yi wani aiki ne wanda wato mutane dole za su girmama ka, ko suna so ko ba sa so, za su dinga girmama ka, za su dinga baka matsayi. Kamar yadda idan mutum ya mafarki ya canza sunansa zuwa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuni a bisa ikhlasinsa da kuma kyakkyawar mu'amalarsa da mutane. Kamar yadda mafarkin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mara lafiya kawai waraka ta zo. Eh, waraka ta zo. Eh, saboda idan mai saɓo ne mutum ya dilmiya cikin saɓo ya mafarki da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai tuba kuma zai bar mummunan aikin. Idan bashi ake bin ka kuma biyan bashi ya zo. Eh, to ina ganin sai mu tsaya a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da kyawawan mafarkai kuma ya haƙƙaƙe mana bisharorin da suke ciki. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ma'assalam.